Kowa ya juya kai. Ka zauna kan abin da kai kawai yau ba damuwa ina wajen.
Eh, wajen akwai katako.
Yau abin Allah an gama a sauke su. Fara ka tsara manya suna taruwa sama ne a ba shi gaba.
Ba ma shiga ba.
Ai sau, ai sau, ai sau. Za a fara.
Yana yi.
An fara.
Ya ga wata kenan.
Wannan mota blue ne.
Ok, ko za a ba cikin mota.
Ai bare yi bai fito ai.
Za su zo ba za su sha can da Allah.
Ba za hau ba, ba za hau ba na cewa iyaka nan ne. Ba za hau ba.
Gaban president can ya duba A
cikin mota.
Can a can.
Suna buɗewa ko?
Amma Alhaji Shehu Buba ne.
Da shi da vice ba?
Alhaji Shehu ya zo ne.
Ok, za su fita ko?
Za su je wajen motar da
Na gane. Ya mai da kake ɗaya.
Gashi can Kashim ne.
Abokina, mu yi a hankali mana mutum na kar mu zo mu yi abin da ba za mu zo mu abin da ba kura.
Ka tsaya da kyau, ka zo kaban.
Dan yana zuwa gaba ka da.
Kashim Shettima ne ba. Da. Na buɗe. Amma dai Alhaji Shehu bai dawo ba ko?
Akwai Atiku, akwai Babu. Abba shine mai jan hula, mai ɗan ƙaramin ruwa haka.
Kama hadda wannan fa Isa Ali Pantami ga can.
Na Pantami.
A can Pantami da dara a can akwai Isa Ali a wajen. Ka hango shi?
Ban gan shi ba.
Ga wannan.
Ahmed Mu'azu ne a can da Shehu Buba. Ali Fata ne, Ali Fata ne.
Ali Fata.
Ali Fata ne.
A'a, ai ban kan musu ba. Na ce maka sun dai fara amma ku ne ko?
Dirga na yi, sauka na a kai.
Ba ai na ga yankan su ne kawai kamar yan Indiya. Na ki da ina gani ce ba wannan na kai shi. A wannan gidan ba.
Sai dai ɗan dankali.
Wannan hayaƙin mai
Ah.
Na suke buɗo hayaƙin nan ne don Allah ki yi magana mana.
Bai. Kabbara na nawa ne yanzu?
Wallahi mun yi miya.
Waye sallama daga can?
Kowa ya tsaya buɗe.
Kowa ya tsaya
Wannan yadda rigimar take fita.
Wai? Ni ba sallan Idi ban taɓa ganin dutsen nan ta cika haka ba.
Ai kowa na da nan kuma
Wannan Aliko ɗan shinkafa.
Masu kallo da sauraron mu, yanzu an idar da da ke makwabtaka da wannan masallaci na Idi, kasantuwan katangan da muke a kai muna kawo muku wannan rahoto, katangan ta kare, amma Allah ya kiyaye cikin rahamarsa, kamar namu da sauran abokan aikinmu da suke sama sun tsira, sai dai wasu da suke kusa da wajen. Kuma wannan ɗaki, wannan gida da kamar namu yana sama ne da ɗauko muku abin da ke tafiya kai tsaye. Wannan gida da ake gani ya zama tamkar wani gida ne na bada agaji na gaggawa wasu marasa lafiya. A kan idona an shigo da mutane sama da 30, wasu an shigo da su cikin gida, wasu an zauna da su a ƙofar gida. Mutanen gida na ɗebo ruwa, ana watsa ma na watsawa, ana kuma fifita wa masu fifita. Wannan gida dai akalla a wannan rana, a wannan lokaci, iya abin da mu iya cewa wani ƙaramin asibitin tafi da gidanka ne aka samar. Mata ke ɗebo ruwa suna miƙawa, ana watsawa mutane, ana ba wa wasu na sha. Kusa da ni akwai alarama Malam Umar Annahada, shi ma yana cikin wanda wannan ibtila'i ya faru da shi, wanda shi ma katangan da kamaraman namu ya faɗo ne ta afka da shi ta kuma danne shi, wanda a yanzu muna jiran mu ga an samu dama da zarafi da sanyi na al'umma don a samu a kai shi gida. Wannan taro fa sarakuna ma neman ta kansu suke. Na ga da ido na wani soja da aka fito da shi ana watsa masa ruwa, yana roƙon a bashi ruwa. To kaga abu ya fi ƙarfin farar hula. Abin da ya kai ga soja da kansa yana neman agajin a bashi ruwa a fito da shi daga taro. To wannan bayan watsewa ne kaɗai Allah Ubangiji zai gada mana ainihin haƙiƙanin abubuwan da suka faru a wannan waje. Muna fatan kuma Allah ya kawo shi da sauƙi. Amma dai tare da ni a yanzu ina kallon Malam Umar Annahada, ana bashi kulawa ta musamman.
sakamakon faɗo wanda garu ya yi a kansa. Muna roƙon Allah ba shi lafiya. Su kuma mutanen wannan gida da suka ba da ɗauki na gaggawa, Allah ya saka musu da alkhairi, ya kuma jikan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, waɗanda suka haɗu da jarabawa na rashin lafiya, Allah ya ba su lafiya. Ai ni cameraman ina na kan Allah ya kiyaye, ya faɗo a kanta.
Ya yi ƙoƙari, ya kyauta.
Kan mutane ya jira.
Kan mutane ya jira. Da yake dai Allah ya kawo da sauƙi, gashi yanzu a saman
Aisha, Abuja kake son ruwa? Eh? Abuja ne?
An
Wannan taron ya
Gidan
An yi.